To tun farko a Malikiya, a lokacin da ka bar garinka kafin ka isa garin da za ka je, a nan ne za ka dinga ƙasaru. Amma in ka isa garin da za ka je, za ka cika sallah ne. In ka san za ka yi kwana 5 ko 6 ko 7 ko 8 ko 10, in ka isa Kano ɗinka ko Katsina ko Sakkwatanka ko Abujanka, ko za ka ci gaba da cika sallah ne. Sai in za ka dawo ne, a hanyanka na dawowa za ka yi ƙasaru. In ka dawo gida kuma sai ka daina ƙasaru. Wannan ita ce Malikiya. Amma abin da ya zama ya fi zama rinjaye, wanda yake shine ainihin fahimta na jumhur, daman Malikiya nake da wannan fahimtan da waɗansu sashi na Hanabila, amma jumhurin malamai tun daga Shafi'iyya, a ainihin Hanafiya da sauran malamai ma, abin da suka ɗauka shine in ka yi tafiya ka je garin da za ka je, matuƙan ba ka koma wannan garin da zama ba ne, ka je fatauci ne ko ka je ziyara ne ko ka je wani abu ne wanda dai bai wuce lokaci mai yawa ba, za ka ainihin ƙasar ne haka dawo garinka. Suna hujja da hadisan duk sanda Annabi ya taso daga Madina ya zo Maka hajji ko umara, ƙasar yake har ya koma. A ƙarshe-ƙarshen rayuwan Annabi, shekara ta 9 bayan hijira, da ya je Tabuka, kwana 19 ya kwashe kuma yana ainihin ƙasaru. Da haka sai zama zance da ya fi rinjaye shine in kai tafiya ka je wani gari, ba ka je ka zauna a garin ba ne, wata buƙata ta kai ka, za ka dinga yin ƙasar a hanyar da za ka je garin. Kazalika kuma za ka ci gaba da ƙasar a wannan garin. In za ka dawo hanya ma za ka ci gaba da ƙasaru. In ka iso garinka sai ka ci gaba da cika sallah. Amma shi a nan wajen ya faɗan ma mutane fatawan da take ta Malikiya. Allah subhanahu wataala ya gafarta masa, Allah ya yafe masa. Kuma ba laifi ba ne in ka yi aiki da wannan dama ce dai sauƙi ne aka baka. In ka ji ba za ka yi amfani da shi ba, babu komai. In ka riƙe wannan ka yi ƙasaru sanda za ka tafi Kano akan hanya. In ka isa Kano, kai ka san za ka yi sati ɗaya ne, ka ci gaba da cika sallah da mutanen Kano. Ran da za ka dawo shikenan ka kamo, in ka kamo hanyar ka sai ka dinga yin ƙasar har ka iso Kaduna. Menene laifin wannan? Babu laifi. Kaɗai dai Allah ya ma sauƙi ne, ba karɓi sauƙin Allah ba, shikenan. Amma ba ka yi laifi ba. Da Allah mun fahimci wannan gaban tashi ko? Yawwa.